Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da kuma Caliphate FM da ke Sokoto, sai Nagari FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shirin da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahirun jagoranta, za mu fara ne tattaunawa a game da cece-kucen da 'yan Najeriya suka fara yi kan gudunmawa ta kimanin naira miliyan 2,000 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar domin ganin an tallafawa waɗanda rikicin nan da aka yi na unguwar Rukuba ya ritsa da su, wato a jihar Plateau. Sa'annan wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari a garin Dapchi, inda kuma suka ƙone ofishin 'yan sanda har ma da ƙona wasu motocin aikin titi. Sai kuma shi kuwa shugaban hukumar EFCC, wato Mr. Ola Olukoyede, ya bayyana cewa a cikin ɗalibai 10, kimanin shida daga cikinsu suna shiga cikin laifukan da ya shafi wato aikata ta'addanci ta yanar gizo a jami'o'i da kuma sauran manyan makarantu na gaba da sakandare a Najeriya. Wanda ya ce hakan kuwa wani koma baya ne da kuma buƙatar ɗaukar matakin da ya dace wurin yaƙi da cin hanci da kuma rashawa a ƙasarmu Najeriya. Yau a cikin shirin dai muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A kusa da kuma akwai Nuruddin M. Abdallah, wanda shine babban edita na jaridar nan wato ta 21st Century Chronicle wacce ake buga ta a yanar gizo. A kusa da shi kuma akwai Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda shine shugaban jaridar nan ta Dillaliya wacce ake bugawa a Kaduna. To amma kamun dima cikin shirin, a nan nake cewa kasance tare da mu domin jin matashiyar tamu ta wannan rana. To madalla, da fatan masu kallon mu da kuma sauraron mu sun fahimci da kuma ƙara ilimi akan abin da matashiyar tamu ta kunsa. A daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya kuwa, bincike ya nuna cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu tana ƙoƙari wajen baiwa waɗanda suka jikata da kuma waɗanda rikice-rikice da ya shafi ta'addanci ya ritsa da su a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya tallafi da kuma kai ɗauki domin ganin an samu nasara wajen yaƙi da ta'addanci. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bayyana cewa jami'an tsaro sun samu nasara wajen kuɓutar sama da mutane 1,000 ne da aka sace su a yankuna daban-daban ba tare da biyan kuɗin fansa ba ta hanyar yin amfani da sabbin dabarun tsaro na zamani. Shugaba Tinubu ya yi kuma alkawarin samar da kayan aiki na zamani, ciki kuwa har da jirage marasa matuka, domin yaƙi da ta'addanci da kuma taimakawa al'umma da ake kaiwa hari a jihar Katsina da kuma sauran jihohi da ke faɗin Najeriya. Gwamnatin tana kuma aiwatar da wani shiri na bayar da tallafi ga karatu da kuma horarwa har ma da sana'o'i ga matasa da rikici ya shafa, waɗanda kuma za a taimaka musu domin su kasance masu dogaro da kawunansu bayan sun fuskanci matsaloli da kai har-hare na 'yan ta'adda. Gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta ce ta kuma ɗauki matakai daban-daban ne wajen ganin an agaza da kuma tallafa wa waɗanda rikicin ta'addanci da 'yan bindiga da kuma sauran matsalolin tsaro suka ritsa da su a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya. Shugaban ya kuma jaddada cewa jami'an tsaro za su ci gaba da kai hare-hare domin tabbatar da cewa an samu nasara wajen ɗaukar matakai don yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Inda a watan Afrilu ma 2026 shugaba Tinubu ya kuma amince da fitar da kuɗi da suka kai kimanin naira miliyan 2,000 a matsayin tallafi na gaggawa don taimakawa waɗanda har-haren 'yan bindiga ya ritsa da su a unguwar Rukuba da ke jihar Plateau. Wannan agaji da aka kai na kwanakin nan kuwa ya haifar da cece kuce a cikin al'ummar ƙasa, yayin da wasu suke ɗaukar wani tallafin da aka kai na tsakanin nan a matsayin siyasa ko kuma ƙabilanci.
Wasu kuma suna ba da shawara ne na ganin cewa gwamnatin ta da ƙarfafa hanyoyin da take bi wurin tabbatar da ganin an tallafawa waɗanda irin rigingimu na ta'addanci ya ritsa da su, ba a jihar Plateau kaɗai ba, har ma da sauran jihohi da ke faɗin Najeriya. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da cece-kucen da wasu suke yi kan wannan maƙudan kuɗaɗe da aka bayar a matsayin gudunmawa ga waɗanda rikici ya ritsa da su a garin Rukuba da ke jihar Plateau a kwanan nan, wanda kuma shugaban Najeriya ya yi shi.
Wannan wani abu ne wanda na farko dai za mu kalla a matsayinsu na 'yan ƙasa waɗanda suke jihar Plateau, don an ba su ba laifi ba ne ba. To amma kuma ta wani ɓangaren abin da za mu kalla shine wannan abu ne wanda duk wani ɗan arewacin Najeriya zai Allah wadai da wannan abin da ya faru. Dalili shine an samu matsala a 'yan kwanakin nan, a kwanakin baya before matsalar Jos a jihar Zamfara. An samu matsala a jihar Sokoto, ana kan samu ma. An samu matsala a jihar Kebbi da su Niger da shauransu, amma shugaban ƙasa ya rasa inda zai je ya tallafawa sai jihar Filato. Jihar Filato ba ita kaɗai ce jiha a Najeriya ba. Wayannan me yasa ba a taimaka musu ba? Me yasa ba a yi musu ba? Mutane suna ta ma cece kuce, wasu suna ganin cewar kamar abin ya zama ƙabilanci kenan. Menene ma manufar kuɗin ma tukunna da aka ba su? Su ba a je an kai wa wayancan ba.
Wannan gaskiya illa ne ga harkar tsaro, saboda abin da yake faruwa shine, ka san kamar misali ne mutum ka hana shi aiki ko hana shi noma haka misali, ka zo ka tare wurin da zai yi noma ya nemi abinci, to ka ƙara illar ta'addanci kenan zai ƙara shiga al'umma. Don haka abin da suka yi gaskiya ba su kyauta ba, amma da sun yi haƙuri akan wannan abin, sun nema abin ga haƙƙinsu a gwamnati, gwamnati sai ta kula da su.
Su yi zanga-zanga, su ma ya kamata a biya su haƙƙinsu. Gwamnatin nan, Allah na tuba, ba ta wani abun kirki. Ya kamata duk wanda ya yi ritaya a bashi kuɗin shi, kowaye. Abun da ya kamata a yi kenan.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da wannan gudunmawa da aka bayar a kwanan nan. To mu gadi bari mu fara da batun wannan kuɗi kimanin naira miliyan 2,000 wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wato ya amince a yi amfani da su domin a tallafawa waɗanda rikicin nan na unguwar Rukuba da ke jihar Plateau ya ritsa da su. Wanda da yawa 'yan Najeriya da dama suna ta faman nuna damuwarsu, wasu ma suna ɗaukar abin a matsayin kamar wato a siyasa ne ko dai za a ɗauki a matsayin ƙabilanci ne, ganin cewa abubuwa da yawa sun faru makamantan haka, ko kuma wasu ma wanda suka fi haka ƙazanta ko kuma suka fi haka muni, sai a ga ba a samu wato gudunmawa da shugaban ƙasa ya bayar kamar irin wannan ba, musamman ma a wasu jihohi da dama da ke faɗin Najeriya. To amma duk da cewa a jihar Plateau ta ma an daɗe ana fuskantar matsaloli na ƙalubalen tsaro, an kakkashe mutane sosai, shekaru da dama ana ta fuskantar wannan matsala, kusan dai sai na Rukuba ne wato suka dace da wannan wato gudunmawa. Saboda haka kai ta wane fuska ka kallaci wannan gudunmawa da shugaban ƙasa ya bayar?
To, Aminu, ni fuskar da nake kallon wannan matsala ta Plateau, ba ni cikin masu tunanin cewa me yasa shugaban ƙasa bai ba wasu ɓangarori da suka sami da matsalar da ta fi ta Plateau girma ba, don haka don me ya fara da Plateau. Kullum akwai lokacin fara wani abu, domin ai shugaban ƙasa bai taɓa zuwa jaje Sokoto ko Kebbi ko Zamfara ba, ko Katsina ko jihohin da yake fama da matsalar tsaro, amma ya je Plateau. Matar shi ma ta je Plateau sau biyu, tana jajanta musu kuma tana ba da gudunmuwa ga al'ummomin da abin ya shafa. Ni abin da nake damuwa da shi shine, wato sanin kowa ne babban matsalar da ke hana wato ƙarewar rashin tsaro da tashin hankula da ke faruwa a yankuna a Najeriya ita ce wato rashin adalci. Duk yadda ka ba da kuɗi, duk yadda ka zo ka kai rarrashi, idan baka yi ma ɓangarori biyu masu rikici adalci ba, yana da wahala a samu biyan buƙata ga abin da ake so na samun zaman lafiya. Matar shugaban ƙasa ta je Plateau sau biyu, amma ba inda aka nuna ta ta je ta ziyarci ɓangarorin musulmai da abin ya shafa. Ko yaushe ta je za ta yi mitin Da mutanenta, wato mutanen da ke bin addininta, kuma mutanen da take ziyarta su ma mutane ne waɗanda aka zaɓa aka nuna mata don ta je ta jajanta musu. Kuma ba mu ji labarin abubuwan da take bayarwa na gudunmuwa yana kai ga wato wasu ɓangarori na da ke tashin hankali ba. Kaga wannan mutumin da kake so ka yi lallashinsa ya saurare ka, to idan ka tashi ka yi adalci, ka ba wannan, ka ba naka, ka ba shi, to yana da alamar sauraren ka. Amma idan ya ga kai baka da adalci, zai wahala ya saurare ka. Wannan taro da shi shugaban ƙasa ya yi da masu ruwa da tsaki a Plateau, to duk da dai akwai ƙwarori daga cikin Hausawa da Musulmai, amma mafi yawa jigogin da suka je wannan wurin, mafi yawansu su ne ake zargin ma masu hasa wutar tashin hankali ma da ake samu. To yana da kyau da suka je fada shugaban ƙasa kuma aka yi ƙoƙarin a lallashe su. Amma dai masu fashin baki suna ganin maganganun da suka yi a nan fada shugaban ƙasa kamar bata wuce makoshinsu ba, bata shiga cikin ciki ba. To da yake ba a iya gane namijin hankaka, to yana da wahala ƙwarai da gaske a ce da gaske suka ko ba da gaske suka ba. Amma ana tuhuma ƙwarai ga manufofinsu, ganin cewa a baya an yi irin wannan kuma an yi zama so shurin masaki kuma ba a cimma wato nasara ba. Wannan miliyan 2,000 da shugaba ya ba da ba su ba ne makasudi waɗanda za su iya kawo zaman lafiya. Ina ganin da akwai masu ba da shawara da sun faɗa cewa ya ba da miliyan 1,000 ga ɓangaren Kiristoci da sauran ƙabilu, ya ba da miliyan 1,000 a ɓangaren Hausawa da Musulmai. Idan ya yi haka nan an yi raba daidai. Amma yanzu hukumomin, ka sani fa, babu wani mai faɗa a ji wanda yake Bahaushe ko Musulmi a jihar Filato. Duk masu mulki a jihar nan Kiristoci ne kuma 'yan ƙabilun da ke faɗa da Hausawa da Musulmai. Idan ka ba su gudunmuwa, babu wani garanti da akwai cewa za su kai ma ko za a raba daidai, domin an yi ta samun gudunmuwa har da ƙasashen waje, an yi ta samun gudunmuwa daga kamfanoni da kuma masu ba da gudunmuwa iri-iri. Amma dai ana jin tsoron mafi yawan gudunmuwar da aka samu, tunda babu masu faɗa a ji, masu madafun ikon su ne ɓangaren da ke faɗa da wancan ɓangaren, kamar ba ta kai ga ɓangaren Musulmai da Hausawa na wannan yanki. To koma dai menene, ina ganin makasudi ko kuma wato mafita ita ce a zauna a yi adalci, kuma magana fatan baki ba ta yi. Ya kamata gwamnatin tarayya ta naɗa ƙwarya-ƙwaryen kwamiti wanda zai je jihar Filato ya zauna da kowane ɓangare a saurare su kuma a yi sulhu tsakaninsu. Wannan zaman da aka yi na kwana guda a fada shugaban ƙasa bai iya maganin matsalar jihar Filato da ta fi shekara 20 tana cin wuta. Saboda haka ni ina ganin idan za a yi abun nan, a yi da gaske.
Nuruddin, kusan za mu iya cewa wannan kuɗi da aka riga aka bayar da cewa da yawa wasu kusan kowanne akwai nashi tunanin a kai. Kuma shi shugaban ƙasa kan ba da wannan kuɗin sai da ya zauna da su shugabanni na wannan jiha. Aka tattauna batutuwa da dama wanda yake na ga har amma kamar zargin da aka riga ana ganin cewa kamar wasu daga cikin shugabannin sun san matsala, wato kamar ba su shirya magance ta ba. Saboda haka kana ganin wani irin tsari ya kamata ita kanta gwamnati ta ba da ƙarfi muddin ana so a kawo ƙarshen wannan rigima ta jihar Plateau?
To, kamar da Mangadi ya faɗi na zancen adalci tsakanin ɓangarorin biyu a ƙabilan guda biyu. Na farko, a da tawagar da suka ga shugaban ƙasa jiya, bakar kamanta akwai babban shehin malami Sheikh Jingir. Kuma na ga, ban tabbatar ba, amma na ga wani bidiyo da aka nuna shi yana magana. Fa abinda ma ya shehin ya faɗi shi ne su dukkan mabiya addinan biyu, da Musulmai da Kiristoci na jihar Plateau, sun yi amanna da adalcin shi shugaba Tinubu, kuma za su ma zaɓe shi zaɓen da za a yi na shekara mai zuwa. Ban tabbatar ko wannan bidiyon ka san AI, amma dai na yana ta yawo. An nuna shehin saboda a cikin delegation ɗin ne, a cikin manyan Ɓangarorin musulmi da suka je, na ga akwai sarkin wase cikin waɗannan mutane suka. To ni ban ga ma dalilin ma da za a yi kama zububuta maganar biliyan 2. An kashe rayuka. Biliyan 100, tiriliyan 1 ba za ta dawo da ran da aka kashe. So issue ɗin ma wai a ba da kuɗi kuma, ka ɗauki Benue misali, kuɗaɗe nawa aka ba da. Amma abin ya zama recurring dismal. Kuma kamar da ya ce shi ne, me ake so yanzu a cimma? Shi shugaban ƙasa fa ya gaya masa, kar ka manta. Ya ce duk wannan tashin tashinan da ake yi da sunan faɗar manoma da makiyaya ne, Musulmi da Kirista ne, Bafulatani da Bahaushe ne, wane ne wane ne, shi fa ce.
Ɗan ƙasa da baƙo ne.
Ɗan ƙasa da baƙo ne.
A bari sai ka faɗa da kanka don muryata ta shigo.
Ok, ɗan ƙasa da baƙo ne, makiyaya da manoma ne da sauransu. Shi fa cewa ya kama wai wasu ne suka laɓe a gefe suke cinno mishi wannan wutan don su kore shi a zaɓen da za a yi. To kaga shi fa fahimtar sa fa kenan. To kaga idan shi shugaban ga yanda yake kallon abin, to kaga akwai matsala. Akwai matsala. Rikicin jihar Plateau, unfortunately, ya kamata a ce ɓangarorin duka biyu a ce wannan abin sun gaji shi haka. An fi shekara 20 kamar yadda Alban Gadi faɗi ana wannan abu. Yanzu ka shiga Jos ka gani. Da a arewa kusan ba gari, mun zauna a Jos, a Jos muka taso. Lokacin ba na manta daga Jos za mu je Kano kamar daga Turai muka to. Amma yanzu sai ka je ka ga kamar Somalia, na je Juba farko lokacin da za a yi wannan ɗin nan. It's the same thing. Ka je ka ga ko ina, ka ga gida an ƙona shi har ƙasa, ka ga kamfani ne an ƙona shi, haka fa garin ya zama yanzu. To ya kamata dai a ce su shugabannin siyasa in particular, tunda su ne ummul aba'is wannan rikicin, su suke haddasa shi. Sannan kuma duk wanda abin yake karewa a kansu, maybe abin da ya kamata mutanen Jos su sani kenan. Idan rikici ya tashi da sunan makiyaya da manoma ne, da sunan baƙi ne da 'yan ƙasa kamar yadda suke cewa, da sunan wannan Fulani ne da Hausawa ko Fulani da Birom ne da sauransu, duk talaka talaka shi ke karewa kashi. Ba gidan babba mai kuɗi ko da ɗan majalisar jiha ne za ta taɓa ƙonawa. Talaka ne, talakawa su za su tashi, Kiristoci su zo su ƙona masallacin musulmi, talakawa musulmi su za su tashi su je su ƙona cocin Kiristoci da sauransu. Duk wannan abin da ake, in ba ta rutsa da su akan hanya ba, su waɗannan fa mutane sai dai su gani a talabijin. Ce ana rikici wuri kaza, ana abin baya zuwa wurin su. To ina gani tun da su shugabannin siyasa kusan abin ya gagare su, kawai shine palliative aka fara aiko. Kamar yadda wani ya ce, shi kasan wannan gwamnati duk matsala su suna ganin shinkafa ita ce maganinta. Rice, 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 rice. To maybe a je a siya shinkafa a raba. To maybe su yadda suke ganin. To idan su misali shugabannin siyasa sun ɗauka, su talakawan jihar Plateau su yi kansu adalci mana. It's enough. Shekara 20 ana abu ɗaya. Shekara 20 ana abu ɗaya. Kasuwancin su ya ruguje, komi ya tsaya cik. Shekara na gani. Su kuma 'yan siyasan fa suna nan a Abuja. In ma suna Jos ɗin ne inda suke zuwa, ko rikici ya tashi ba a kaiwa gare su. Because suna da sojoji, suna da jami'an farin kaya, suna da 'yan sanda. So ina ji ya kamata su talakawa to duka ɓangarorin biyu, da Kiristoci da Musulmai, su ce is enough, is enough. A daina wannan abu. Tunda su ne kamar karmami ne ai. 'Yan siyasa ke cinno musu wuta don su cimma muradun. So na gani the only way out.
Gamawa kusan tuntuni ake taɓa magana kan jihar Plateau, ake kafa kwamitoci, sai ga sai dai a kafa kwamiti idan abu ya faru, amma a ƙarshen wani lokacin ma ba a jin wato aman menene kwamitin wato aka yi da wani rahoto da aka riga aka mika. Wani lokacin ma da an ce an kafa nan kwamitin ba za ka ƙara jin komai ba. To wasu da yawa suke ganin kamar rashin yin hukunci ga waɗansu da ake samu da laifi sai aikata irin wannan laifukan ke kai ba karamar wato gudunmawa ke takawa ba wajen daɗa rubuta wannan rigima da kuma ci gaba da fuskantar wannan matsala. Saboda haka irin kwamitoci da aka yi na baya da ba riga an ɗauki mataki a kansu, kana ganin anya lokaci da ya kamata da aka kare su a zo a yi duba su kuma sana aiwatar da su ba?
Wato Aminu, a kowace ƙasa a duniya za ka samu akwai waɗansu shafaffu da mai, kusan duk duniya haka nan.
Wayanda yake kaga duk wayannan rigingimu da ake yi ba wai suna faruwa ba ne domin sabida ba su da wanda ya kunna su. Kamar musamman ƙasashen Afirka, ƙasashen da suke ƙasashe masu tasowa. Ka fahimta ai. Ƙasashe masu tasowa wanda yake yanzu a manyan ƙasashe na katsalandan a cikin al'amuransu. Idan ka dubi jihar Plateau, za ka gani wato jiha ce wacce lokacin ɗan Plateau ne ya yanke hulɗa tsakaninmu da Isra'ila, wato Yakubu Gowon. To amma da ƙasar da Isra'ila ta tashi dawowa, sai ta dawo ta Plateau. A lokacin ma da ba mu da hulɗar jakadanci da su, ana ƙoƙarin dawowa aka kafa ofis na alaƙar Najeriya da Isra'ila, kuma tutan Isra'ila a lokacin tana falfalawa. Sanda take falfalawa aka samu wani wai shi Godwin Dabo ya zama shine shugaban dawo da wannan al'amari. Sannan kuma ɗan majalisa a nan, ɗan majalisar dokoki ya tashi ya ce an tura mutane 300 an kai su training Isra'ila, kuma da suka dawo ba a san inda suka shiga ba. Sannan in ka dubi salon da su ƙabilan Birom suke bi wajen koran waɗanda ba su ba, musamman ma Fulani ko Hausawa, a irin su Indogo na Yalwa ne ko wani waje ne, to za ka ga tsari ne iri guda da yanda Isra'ila ke koran Falasɗinawa. In kun je ku rusa, ku kashe dabbobinsu, ku rusa shukansu, ku dammara gidajensu da sauransu da sauransu. To yanzu wannan abun, sannan kuma a riƙa tsare mutane akan hanya ana kashewa. Shi wannan yanzu an samo solution, saura aiki. Solution ɗaya daga cikin solution ɗinsa, mafita wanda zai rage zuwa kashi 80, ya rage kashe-kashen nan ta hanya. Yanzu ana kan yin railway daga Abuja zuwa North East, a North West. To lokacin da aka tashi kuma daga nan zuwa North East, Abuja kenan, to ai jirgin ƙasa wanda zai bi ta Plateau ya wuce ta su Bauchi har zuwa Maiduguri. Ka kenan mu irin mu 'yan Bauchi ko ɗan Gombe ko ɗan ina zai iya shiga jirgin ƙasa ya abu nan. Ba mu ɗauka kuma a ƙabilun nan za su iya riƙa tare mutane suna kashewa akan abin. Wannan zai rage wannan masifa 80% na kashe-kashen nan. To amma babban wanda zai hana kashe-kashen nan su ne talakawa da suke tare. Duk kiristan da ka tambaya a Plateau ya san ba yanda za a yi duk duniya ta zama kirista. Duk mutanen duniya su amsa su kiristoci ne, haka ma ko musulman wajen. Sannan in aka zo magana, walau fasto ne walau liman ne, za a ga duk maganansu ɗaya na a zauna lafiya ne. Kaga wannan? Sa'an nan kuma in aka dawo maganan ba da kuɗi wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da biliyan 2. Shi Buhari ya ba da biliyan 10. Kowa san wannan. Shi ya fara ba ƙabilan Birom wannan kuɗi. Kuma har yanzu shi saura ma biliyan 8 kafin ya cika ya kai irin kuɗin Buhari. An ba su? Ba mu sani ba. Magana ne a takarda, ba mu sani ba. Shin ya je hannunsu? Ba mu san wannan ba. Inda ya je ɗin ta yiwu, wannan ɗin ma in duk ran da kuɗin ya isa wajensu za ka ji suna balbalin bala'i tsakaninsu. Don waɗansu ƙabilun za su ce, a su sun fi mu gata ne. Sannan kuma in ba a ba musulmin ba, su kuma ga abin da za su ce. A'a, ana biyan su ne ladan kashe mu da sauransu da sauransu. Kuma in kaga ɗan kudu yana kai musu ziyara kamar yadda Madam Remi Tinubu take kaiwa, labarun da suke isa a can a kudancin Najeriya akan jihohin Arewa, to babu tsoron Allah da sanin ka'idan ba da labarai a cikinsu. Na taɓa wucewa wani coci sai na ji fasto yana cewa yanzu kamar jihar Yobe kashi 80 mutanen Yobe Kirista ne, amma an danne su. Yobe fa ya ce. To kaga balle Plateau. Narration ɗin da suke kaiwa can ƙasashen kudu shi yasa suka ciccire duk wani musulmi. Ba kwamishina, babu SSG, babu deputy senate, abin duk jihar da ake da local government 20 da wani abu. Sannan a ce local government huɗu ko biyar musulmi ne 80% nasu, to sun cancanci mataimakin shugaban ƙasa. Amma ina, sai ka ga wani ma yana kwatanta tunda ba a mataimakin gwamna nake son ce, sai ce maka ai tunda ba a bawa Kano, ba a bawa Katsina Kirista mataimakin gwamna a Katsina ba, to wai Plateau ma ba za a ba da. Wai yana kwatanta kansa da Plateau, ai da Katsina. Wanda yake ba mu san local government guda ɗaya wanda zaka ce kashi 99 ko kashi 90 kai ko kashi 80 ko kashi 70 Kirista ne a wannan wajen. Ko da maguzawan ne, bamagujen da bai karɓi addinin Kirista ba, ai ba Kirista ba ne. So wa'annan abubuwa mai maganin su shine su ne talakawan da suke jin jiki duk lokacin da ake samun wannan matsala.
Amma in talakawan ba su dawo cikin hankalinsu da hayyacinsu ba, to za su ɓata rayuwansu a 60 au 70, ko su shekara 70 su mutu, ko su yi abin a gadar wa jikoki wannan masifa, kuma ba abin da zai rage. Mun taɓa zuwa a Lagos, sanda nake zaune a Lagos, mun taɓa zuwa mu gaida Solomon Lar, gwamnati na farar hula zamanin Shagari. Da muka je wannan lokacin tun kafin a ƙirƙiro Nasarawa State, ya gamu muka je muka gaishe shi a LUTH Teaching Hospital lokacin muna Idi-Araba. Ya dubi wanda muka je guda biyun duka sun mahaife ni. Ya ce, "Kai daga ina?" Ɗaya ya ce, "Daga Benue." Ya ce, "Masha Allah." Ya ce, to ya yi kyau. "Kai fa?" Ya ce shi ma daga Benue. Sai ya ce, "Kai fa yaro?" Na ce masa, "Ni kuma daga Bauchi." Sai ce, to wannan rigima da faɗa da ake da muka ji labari, lokacin yana tsare, bai da lafiya ne kawai aka kawo shi asibiti. Sai ya ce wannan faɗace-faɗace don mu manya ba mu nan, shi yasa abin ke faruwa. To ni kuma da bincike-bincike na da background ɗina, sai na ce masa, ranka ya daɗe sawa yanzu baba ma na ce masa, na ce, "Baba, yanzu baka tsammanin wani abin kafin ma ku fito ya yi nisa, ajanda ce?" Ya ce, "Haba yaro, in muka fito ba wanda zai magana." To kuma abin tsautsayi shi ma da ya fito ɗin ma sai a ga yana waɗansu kalaman da za su ƙara hura wutan abin. Saboda haka wannan, Malam Aminu, ajanda ce, amma mai yin maganinta shine ƙarfe ɗaya ba ƙara. Ƙarafuna biyun nan, wato talakawan Kirista da talakawan Musulmi, su ne za su rungumi juna a matsayin 'yan uwa masu addini daban-daban. Ko ba a Najeriya kaɗai ake samun masu addinai daban-daban suke zama lafiya ba. Ƙasashe da yawa wanda za su nuna maka wannan samfur ne. Ko misali in ka je Iran, akwai coci-coci, manta da abin da Turawa ke faɗa akan Iran. Coci-coci da synagogue synagogue wanda gwamnati ma ke ɗaukan ɗawainiyansu, ba talakawansu ba. Saboda haka talakawan Plateau su za su fahimci, ya kamata yanzu lokaci ya yi da za su zauna su ga asaran da suke fama da shi. Masu ziga sun ɗaiɗaikunsu suke ba kuɗi. Nan ne kawai jihar da mutumin ɗan Amerika zai zo ya ziga mutane. Wallahi na san ba yadda za a yi mutum yankin mu ba mu san Kirista ba, sai dai wanda gwamnati ta turo aiki kamar ɗan sanda. Amma ban san ranar da wai Bature zai zo ya ce mu auka ma Kirista kuma mu ƙyale shi a ƙasan ba, har muna ɗaure mashi gindi, ba zai yi ba. To amma dai ko ana so ko ba a so, Plateau ta zama waren gwanki a arewacin Najeriya. So wannan ya kamata talaka su yi wa kansu faɗa, su dawo hayyacinsu, su gane cewa babu wani addinin da zai mai da wani, babu wani mutum da zai tilasta wani shiga wani addini. Addini a zuciya ke, in na gamsu sai in yi, in ban gamsu ba sai in je in yi wani.
Amma Ngari, kana ganin akwai ta yadda za a cikin kansu talakawan sun yi wa kansu wato ƙiyamul laili su sun sasanta su daina wannan rigima, duk da cewa an samu gazawa ta ɓangaren shugabannin addinai da kuma su kansu shugabannin al'umma har ma da sarakuna wajen su haɗa kansu domin su ga cewa sun fuskanci wannan matsala an kawo ƙarshen ta ba?
Wato Aminu, ai in ka saurari maganar da edita ya yi, yana cewa su fa talakawan nan makamashi ne kawai, ba wai su ke hasa wutar ba, su ne ake hasa ma wutar domin a yi gobara. Makamashi ne kawai. Wato waɗanda ke hasa wutar nan da kake gani, ko talaka ya so ko bai so ba, sai wannan fitinar ta ɓarke. Bari in baka misali. Kwana-kwanan nan an sami wani bature da ya zo har jihar Plateau. Ranar da ya tara mutane ya yi musu huɗuba, ranar nan sai da aka kashe mutane biyu a kan bambancin addini. To masu hasa wutar nan suna nan. Sa'an nan 'yan siyasa suna da hannu dumu-dumu wajen hasa wutar ƙabilanci a jihar Plateau. Domin akwai unguwar da komai ko ƙuri'a nawa ka samu, idan dai kai ba mabiyi wani addini ba ne, to ba za ka ci zaɓe ba. A gwamnati, komi farin jininka, komi gudunmawar da ka ba gwamnati, akwai muƙamin da ba za a baka ba. Ko kai waye, ba za a baka wannan muƙami ba. Ko kana bisa muƙamin nan ka canza addini, ka sani ka bar wannan muƙami. An aje shi ne musamman akan wasu ƙabilu da wasu addinai. To kaga idan 'yan siyasa da malaman addini suka lalace, to faɗa min wane ne zai gyara? Domin idan da a ce malaman addini, idan abu ya ɓaci, za su tara mutane su gwada musu abin da Allah ya ce, to tabbas ana iya samun sauƙi. To amma sai aka lalace da 'yan siyasar da malaman addini. Saboda haka talakawa babu rana da Da za a iya cewa za a daina wannan. An yi zargi can baya, zargi mai ƙarfi mai muni, cewa an ɗebi wasu matasa an kai ƙasar Isra'ila, an koya musu faɗan sunkuru domin su zo su yaƙi wasu ƙabilu a jihar Filato. Zargi ne, amma mai muni ne, kuma ba mu ji gwamnatin tarayya ta yi bincike akan wannan zargin ba, kuma ba mu ji hukumomi a jihar Filato sun fito sun ƙaryata wannan zargin ba. To kuma an sami waɗansu waɗanda ke shiga coci suna kalamai na ɓatanci, suna tunzura matasa, kuma ba a tsawata musu ba. Sa'an nan an sami inda matasa suka yi boshiyo, suka tare mutane, suka yi musu kisan gilla, aka kamo su da laifi dumu dumu cewa su suka aikata wannan laifin. Waɗansu ma an kawo su kotu har nan Abuja. Gwamnatin jihar Filato ta ce a dawo da su Filato, a hukunta su cikin jihar Filato. Har yau babu ko guda gidan yari, ba a hukunta kowa ba, ba a yanke ma kowa hukunci ba. An kama mutane, an yi holin su, ma'aikatan tsaro sun yi holin su akan sun aikata mummunan laifi, amma manyan 'yan siyasa da sarakuna a jihar Filato sun hana a hukunta su. To idan za a aikata laifi, ana hana hukunci, amma idan wani ɓangare na talakawa ko mabiya wani addinai suka aikata laifi, su ana hukunta su. Amma akwai wata ƙabila da duk laifin da suka yi ba za a hukunta su ba, ko da an kama su da laifin. Akwai matsala. In ana son kawo ƙarshen wannan abun, waɗannan mutanen nan dai masu faɗa a ji a jihar Filato, su ya kamata gwamnati, wato in tana iyawa, ta sa a kamo waɗanda aka samu da hannu cikinsu, ta hukunta su saboda sauran su samu izina. Idan ba ta iyawa, ta tara su cikin ɗaki, ta tsawata musu, a nuna musu an san su ke hasa wutan nan. Amma idan ba a iya tsawata musu, kuma ba a iya hukunta su, kuma ana son a daina wannan laifin, ba za a daina ba. Domin da za a zauna jihar Filato a yi zaɓe na Allah da Annabi, wasu mutane ko mafarkin cin zaɓe ba za su yi ba. Da za a zauna jihar Filato a yi zaɓe na gaskiya, to akwai local government ɗin da baka ko tunanin cewa ba musulmai za su yi mulkinta ba. Akwai ɓangarori da yawa a jihar Filato inda musulmai ke da rinjaye, amma ko sun ci zaɓe a hana su, kuma a je kotu, kotu ta hana, kuma ba abin da za a yi. To idan ana samun irin wannan bambanci ƙabilanci da bambancin addini da ɓangaranci, to kuma a ce hasa wutan nan 'yan siyasa ke hasa ta, to ina ji kashe wutan nan yana da wahala daga waje. Amma dama-dama kwanakin nan mun ji labarin an ce da musulmai, matasan musulmai da matasan Kirista da matasan Hausawa da matasan Biram da wasu ƙabiloli na Filato sun fara ganowa cewa wannan hanyar da ake bi ana amfani da su don tada tarzoma, ana kashe su. Har yau ba a kashe ɗan basaraken Jos ba. Har yau ba a kashe ɗan sanatan Jos ba. Har yau ba a kashe ɗan gwamnan Jos ba. Duk inda mutanen da ake kashewa ɗiyan talakawa ne. To idan ɗiyan talakawa na jihar Filato sun gano cewa ana amfani da su don makamashi, don biyan buƙatar masu hannu da shuni ko masu akaifa susa, to in sun gano, to an samu mafita kenan. In ko ba su gano ba, to haka za a ci gaba babu rana.
Bari mu je ga wani hari kuma da ake zargin cewa ƙungiyar Boko Haram ne suka kai a garin Dapchi da ke jihar Yobe, wanda yake kamar a irin rahotanni sun nuna cewa wasu da abubuwan suka faru a wannan yanki sun ce 'yan ta'addan nan kusan tun ƙarfe 1, wato na tsakar dare kenan za a ce, ko kuma a ce wayewar gari, suke ta faman harbe-harbe har zuwa kusan asuba. Sannan kusan da safe ne mutane suka fito suka ga cewa 'yan ta'addan na sun kai sun ƙone babban ofishin 'yan sanda da ke garin Dapchi, kuma sun ƙone manya-manyan motoci su ma da ake aiki da su. Wanda yake kuma garin Dapchin nan, idan ban manta ba, tun lokacin da aka yi harin da aka sace kimanin kusan ɗalibai 100 a shekara ta 2018, Ake da jami'an tsaro kala-kala, sojoji ne, 'yan sanda, duka a wannan gari. Amma kuma duk da haka su wannan 'yan ta'addan suka shiga suka yi wannan kai wannan hari, kuma suka fita ba tare da an kama kuɗi daga cikinsu ko kuma an ji wa kuɗi daga cikinsu rauni ba. Saboda haka wannan ne yake nuna ma game da sha'anin harkar tsaro a wannan garin Dapchi?
Ai ba ma zancen garin Dapchi ne kaɗai ba, nan aka sace wannan yarinyar Deborah. Issue ɗin to kaga an yi Dapchi jiya, kwanaki 3 da suka wuce kafin Dapchi an yi Adamawa, wanda ƙungiyar ISIS ta fito ta ɗauki nauyin wannan hari. An kashe mutane kusan 23 zuwa 24. So ni abin da nake cewa har gobe shine, to kuma kaga faɗan attack ɗin Dapchi ya ɗauko da haka suke yi, kaga ba wurin sojoji ba ne, soft target suke nema. To kaga an je wurin 'yan sanda ne aka yi demobilizing ɗinsu, amma ƙona muhallinsu da ofishinsu gaba ɗaya. Ni har gobe abin da nake cewa shine, muddin jami'an tsaronmu za su zauna ne a front line bases ɗinsu, abin da suke ce musu camps, suna jiran mutanen nan su kawo musu hari su repelling ɗinsu. Abin da ake rubuta a jarida kenan kullum ko dan abin nan bai taɓa ƙarewa ba. Last wannan na taɓa faɗin wannan abu, wai shin wai what does it take ne a ɗauki soji miliyan 1? Muna wani emergency situation ne, shugaban ƙasa ya ce ok, ya ba da daman a ɗauki jami'an soji miliyan 1 tsakanin Borno da Yobe da Adamawan nan. How many square kilometers ne? Particularly inda waɗannan kamar Sambisa, kamar wannan Lake Chad, tsibirin Lake Chad ɗin inda duk abubuwan ya kamari. Wai shin murabba'in kilomita nawa ne faɗin wurin? Sai ka samu sojoji 300,000 boots on ground, ƙato bayan ƙato ake cewa, kada ma ka kawo drone, a normal bindigan da ake amfani da ita. Ka ba su wata 6 a yi wannan clearing operation ɗin nan, duk ɗan ta'addan da ba a kashe shi mutu ya gudu. Idan ka zo daga Abuja zuwa Kaduna, wannan dajin ka da sauransu nan, ka sa 200,000 boots on ground. Tun da oke mu mun yadda cewa mu har yanzu mu ci gaba ba. Eh, ba mu da drone, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza. To ai ƙato bayan ƙato. Ido ko ido ya san yawa, ai ido na ji tsoron yawa. Yasa ƙasashen da suka ci gaba, ɗauki American president in yana tafiya, Secret Service in their hundreds ne suke bin shi. Wanda kaga sun sa technology da za su iya komi, amma yawan nan har yanzu yana da fa'ida. So ni na kasa gane me matsala. A yi wannan operation ɗin nan wata 6, amma tsakanin Borno, Yobe, Adamawa, Zamfara, Kebbi, Sokoton nan, ya za a samu collateral damage. Sambisa ne, ina ne inda Turji ne suke, duk wannan tsayar, duk wani shege wala in ba kan shi ba zai gudu. Amma ni na kasa ganewa, military doctrine ɗinmu har yanzu sun kasa canza shi. Har yanzu janarorin mu a cikin shewa suna zaune suna shan shayi. Ba wani ce wannan ba ne, sai a kawo musu hari, sai kuma a zo a rubuta ai gallant officers ɗinmu sun yi repelling. Na tsani in ji wannan kalmar. So kana bacci kenan aka maka hari, kai ƙoƙari kai repelling. Yaƙin nan kamata ya a ɗauke shi a kai musu guraren da suke. Wani Turji da ke Zamfara, wani Kacalla mai ba wani iskan da zai yana wani bidiyo yana mocking ɗan mutane. Because kasan wani abu ne, mu ɗan Najeriya ma mu yi losing ɗin self esteem ɗinmu, tun da wani yaro ɗan shekara 20, wani ma bai kai ba, zai zauna yana Instagram live. Ƙasa Najeriya a ƙarni na 21.
Yana ɗaukar bidiyo.
Yana ɗaukar bidiyo live. Na ce live, it means that za ka iya gano geolocation ɗin shi. Yana ƙirga kuɗin fansan da aka kame shi. Kuma ya ci bulus, ta kasa akwai matsala. To sun taɓa sun ji da laushi, sun tsaga suka jini ya fito. Sun rena mu ne kawai. Kuma unfortunately yanzu misali su waye a duk da ana kashe mutane sauran, amma hatta su jami'an tsaron kuma manya-manyan suke ɗauka. Aka ji an ce mai janar ne, brigadier general ne, kadarwa ne, kadar waɗan. Kaga yau za mu ci gaba da irin wannan halin?
Yawa ne matsalar deputy din harka ce da jami'an tsaron nan ba su da yawa, har yanzu ba su kai miliyan 1 ba. Kowa da kowa, duk mai kaki na gwamnati ba su kai miliyan 1 ba. Mu a kiyasce an ce mu as of 2023 ko aka ce mu miliyan 230. Mai kaki ba ya so da kaɗai ba, duk wani mai kaki ko ba da hannu yake ba ku kai miliyan 1 ba. To ya za a yi mutum miliyan 1 su kare mutane miliyan 230, kuma a yanayi inda muke fama da yaƙi? Aka ga kawai shugabannin ba su shirya ba. Kuma nawa ne za ka ɗauki miliyan 1 nan, mutum miliyan 1 nan ba zai kai kuɗin da aka kashe tsakanin hanyar Kalaba Lagos ba, ko hanyar da ake garin su Malam Mungadi can Sokoto ba da gidan nan da aka jana muku ba. Duk ba za a kashe wannan kuɗin ba. Kuma ka ba su wata 6. Abu na biyu, which is important kuma, an mai da shi mukamin sojan mukamin da kamar sarautar gargajiya. To alhamdulillah, sarakuna ma ana cire su. Idan aka naɗa ka aka kai ka, to fa shi kenan, ko kana taɓuka abin kirki ko baka taɓukawa, kana nan a wurin. A nan da ake aikin banki, malamin target ake baiwa, za a baka. In baka yi meeting target ɗinka ba, ɗaukan jakanka za ka yi ka tafi ka yi resigning. In ko ba ka ba, su kore ka. To haka ya kamata a ringa jami'an tsaron nan. In service chief ne ka naɗa, to ga target ɗinka. Ka yi missing ɗaya, biyu, uku, you are fired. In commissioner of police ne, duk ranar da aka ce wasu ƙabilu sun je sun sha wiwi ko sun wani abu, sun zo sun tara tarzoma, to wallahi zan cire ka. Idan aka cire ɗaya, biyu, sauran da wasu up. Kuma idan abin da ake cewa su masu haddasa rikicin sun fi ƙarfin gwamnati, ba a iya kamo su, za a fara kamo su. Saboda shi kwamishina ba zai bari wasu ɗan iska kawai su ja mishi matsala ba. Shi IG shi ma haka, shi ma army chief haka, shi ma air force chief. To idan aka fara irin wannan, amma na ɗauko ka kawai in ƙabilan mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ka fito daga jiha ta, ko kuma a'a, surukata ce ta turo min kai, to ya sa su. So duk abin da kai, you get away with it. Akwai ƙasashe, yanzu ka ɗauki makwabtan nan, ƙasashe ne ba su kai mu ci gaba ba, ba su kai mu arziki ba. To amma za ka duba duk da matsalolin da suke samu, kuma suna da matsaloli da manyan manyan ƙasashen duniya, amma they are managing their situation. Kuma mutanensu suna da confidence, duk da ba zaɓen su aka yi ba, amma kamar suna da siƙa akan shugabannin nasu, suna ganin yes, abin da suke yi daidai ne kuma za su iya kare mu. To amma mu ba.
Amma gama kana ganin misali idan muka duba irin wato arzikin da Najeriya take da shi, har za a iya cewa a yanzu haka Najeriya ba ta da ƙarfin da za ta iya ɗaukar irin sojoji miliyan 1 da kamar inda Nuru yake ba da shawarar a ɗauka ne, ko kana ganin cewa kamar ita gwamnati tana ganin wato yawan jami'an tsaron ya isa wato ya maganin 'yan ta'addan, ƙila ba mamaki ba su shirya yin haka ba ne, ko kuma ba a tanaji irin makamai na zamani da ya kamata a yaƙin ba ne ko kuwa?
Wato malamin ko rabin su za su kai, za su gama da wannan matsala. Amma kamar karin maganan Bature ne cewa za ka kai doki bakin rafi ko kogi, amma ba dole ka tilasta shi ya sha ruwa ba. A matsayinmu na ɗaliban tarihi a nan ƙasan, mun sani cewa wato ɓangarora biyu ne suke gaba da juna. Kowa na ƙoƙarin ya nuna ɗaya bai iya ba don shi ya zo ya yi. Wato farar hula da soja su suke waɗannan abubuwa. Idan ana mulkin soja, shi soja yana ƙarƙashin farar hula, sai abin da farar hula gaya masa. Sannan kuma shi ke da dabarbaru na yaƙi, dabara ta yaƙi. Kaga shi soja shi ke da dabarar yaƙi. Idan ya ɓoye maka, kai farar hula baka sani ba. Yanzu kaga mu muna shiga TV mu ce da in an yi haka, in an yi haka za a ba. Sun fi mu sanin duk waɗannan abubuwa. Amma me yasa haka bata yi ba? Shin lauje ne cikin naɗi, wata rana a zo a ce an kasa, gashi mu mun zo domin mu yi? Duk irin waɗannan yana gudana. A zamanin Shagari an yi rigiman Tatsine. Duk yadda aka kulla rigiman Tatsine dai, aka yi shi a Kano, aka yi shi a Maiduguri, aka yi shi a Yola. Amma lokacin da Buhari ya zo, da aka ɗan taɓa a Yola zai taso, nan take soja ya nuna iyakarsa, Buhari ya tashi ya je. Tun daga ranar har yau ba a sake samun wannan rigima ba. To saboda haka abin da ke faruwa shine niyya ɗin. Sannan kuma na ɗaya sai ya zama, na biyu kuma sai ya zama kasuwanci. Na sha faɗa ko a nan wajen, na ce a zamanin Shagari da suka karɓi mulki, sai suka ce to bari su je su gama ajandar da suke da ita lokacin su Sardauna, lokacin Tafawa Balewa. Suka bar sojoji a barikoki suna yin karta, suna lido, suna yin draft.
Shikenan, har shaiɗan ya sama musu wani aikin da ya kamata su yi, kuma suka yi wannan aikin. Kuma a wannan lokacin shi Buhari shi ne wanda ya fi kowa cin gajiyar wannan abin da ya gudana. Saboda haka yanzu in ka gane tun daga lokacin da soja suka bari ɗin nan 1979, sorry, 1999, to duk wanda yake mulki, in ɗalibin tarihi ne na ƙasar nan ko kuma wanda yake ta'ammuli da ɗaliban tarihi na ƙasar nan, to ya kamata ya sama ma soja aikin yi, ko halastacce ko kuma halas a cikin haram, ko haram a cikin halas, ko kuma su fara aikin da zai zama kamar cin kwan makauniya wanda za a fara shi kuma ba a ƙare shi ba, domin hankalin soja ya koma wancan wajen. Shi yasa Buhari ya ta barazana, ni zan sa uniform na soja, ni zan abu. Amma a matsayin mu ƙananan ɗalibai na tarihi muka ce in ya zo ma abin zai ƙara muni. Sai kuma abubuwan su Turji shi ma fa wani ɓangare na arewa ya ƙara kamuwa. To yanzu abin da za mu gani kawai, duk abin da sojoji suka yi, inda ba a shigo nan Abuja an fara kama jama'a ba, ko kuma cikin capital an fara tada Maiduguri gaba ɗaya, mutanen Maiduguri ma ta gagara zama sai ƙauyuka, za dai mu ce suna aiki da babu gara ba daɗi. To amma har yanzu ba a ɗauko wannan hanya ba, kuma ana da ƙarfin daƙushe wannan abun, amma kuma cin kwan makauniya ake masa. A fara sai ya yi kamar zai ƙare ya dawo, in ya ɗan ɓace ya dawo, kuma ba a nuna wato kogi ne wanda teku ke ba shi ruwa kogin. To kuma idan ana so a datse wannan sai an datse tekun nan, kuma ita kuma ba a yi niyan datsewa ba, kuma tekun tana yi wa waɗanda suke mulki amfani. Shi kuma soja wata kasuwa ta buɗe yanzu, ko aljihunsa ne ya fashe, to akwai abin da zai rage in waɗansu kuɗin sun zube. Wannan dai Hausa ce, wanda ya gane ya gane.
Wato Aminu, akwai wani abin da ya ɗauki hankalina daga cikin maganganun da malaman nan suka yi, shine wato yadda hukumomi ke ikirarin cewa babu isassun ma'aikata. Kowa dai ya sani Najeriya akwai matasa ɗaruruwansu, dubbansu, miliyoyinsu matasa waɗanda ke son shiga aikin sarki. To muna da ma'aikatun ne na sarki waɗanda ke sa ɗamara wajen guda tara. Akwai sojan ruwa, sojan sama, sojan ƙasa, akwai custom migration, akwai 'yan sanda, akwai DSS da sauransu. Idan za ka ɗauki dukkansu in an tara gaba ɗai ba su kai miliyan 1 ba, har da ma'aikatan gidan yari. To idan za ka ɗauki kowane ɓangare, ka ɗauki miliyan 1 cikin ɓangarorin nan tara, custom miliyan 1, gidan yari, ma'aikatan gidan yari miliyan 1, 'yan sanda da sojoji kowa ka bashi miliyan ɗaya ɗaya. To kaga ka samu mutum miliyan 9 kenan. Idan da a ce kowane ma'aikaci, kowane soja albashin shi miliyan 1, idan ka ɗauki soja miliyan 1, albashin su biliyan 1 kenan. Idan aka ce kowane ɗan sanda, a ɗauki ɗan sanda miliyan 1, kowane ɗan sanda a biya shi miliyan 1, albashin su duka-duka biliyan 1 kenan. Kenan duk ma'aikatan sarki a game su a ba kowa miliyan 1, har da ma'aikacin ganduroba ƙarami a bashi miliyan 1 albashinsa, za ka samu albashinsu bai kai biliyan 10 ba. Amma fadar shugaban ƙasa nawa an kai mata kasafin kuɗi? Kasafin nawa an kai ma fadar shugaban ƙasa ta kashe? Biliyan 57 da miliyan 11. Biliyan 57, wanda yake ya nunka ninkin ba ninkin abin da ake buƙata a ɗauki ɗan sanda miliyan 1, soja miliyan 1, kowane miliyan 1, kuma a ba su albashin miliyan 1 kowane mutum. Fadar shugaban ƙasa shekara guda, abin da shugaban ƙasa ya kashe cikin shekara guda na yawace na yawace miliyan 20,000. Waɗannan kuɗin sun nunka abin da ake buƙata a biya albashin ma'aikatan tsaro har na shekara 2. Yawo ɗai ya je ƙasashen duniya, kuɗin da za a ba kowane ma'aikacin tsaro albashin miliyan 1, kuɗin da shugaban ƙasa ya kashe wurin tafiye-tafiye yana musu albashin shekara 2.
Wannan yana so ya nuna maka cewa yaudara ce ake a Najeriya. Masu mulki Najeriya yaudara ce suke, ba da gaske ake yi ba. Inda da gaske ake, tunda akwai ƙwarori tsabar matasa masu son shiga aikin tsaron nan, a ɗauke su mana. A ninka albashin ma'aikata ninkin ba ninkin. A sayo musu abin nan, kayan aiki na zamani a basu, a shiga daji a gani idan ana sati guda ba a gama da matsalar tsaron nan ba. Amma tunda har yau da ake kama mutane ba a kama minista ko guda ba. Har yau da aka kidnapping ba a kidnapping gwamna ko uwar gwamna ko matar gwamna ko guda ba. Har yau baka ji 'yan kidnapper sun kama sanata ko guda ba. To tunda abin nan bai kai gare su ba, har yanzu su ba su ji ga jikinsu ba. Saboda haka ba za su mai da hankali ba. Talakawa ne kawai ake yaudara da matsalar tsaron nan, in an so ta ƙare ana iya ƙare ta.
Allah ya sauka. To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutar lokaci, idan muka dawo za mu karasa batun abin da ya shafi wato magana da ta fito daga bakin shi shugaban hukumar EFCC, wato Mr. Ola Olukoyede, wanda ya ce a cikin ɗalibai 10, wato shida daga cikinsu wasu shiga sha'anin aikata laifuka ta yanar gizo, wato damfarar al'umma, a kuma manyan makarantu da ke gaban sakandare a faɗin Najeriya. Da haka nake ta kula can, idan muka dawo za mu
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gane, bari mu duba maganar da shi shugaban hukumar EFCC, wato Mr. Ola Olukoyede, da cewa kusan a cikin ɗalibai 10 to za ka samu guda shida sun shiga cikin aikata wato laifukan da ya shafi ta'addanci da damfara ta yanar gizo, wanda ya ce wannan abun koma baya ne ga yaƙin da ake da cin hanci da kuma rashawa a Najeriya. Wanda kuma ya ce wannan ban takaicin abin abu ne wanda ya shafi ɗalibai da ke makarantun gaba da sakandare, kuma ya faɗi wannan magana a lokacin da ake wani taro da ya shafi ban taro ne ga shugabannin jami'o'i na Najeriya. Saboda haka kana ganin me ka fahimta a game da irin illolin da take tare da yanayin da ɗalibai suke da harkokin cin hanci da damfara da yanar gizo?
Abin da na fahimta, ba da laihin ɗalibai ba ne, na gaba ɗin nan da na gaba ake duba zurfin ruwa. Wato ɗaliban Najeriya yanzu matasa ne, kuma sun tashi sun buɗe ido sun ga yadda na gaba manyan suke buga wasoso, suna yaƙi halal yaƙi haram kullun. Kuma idan aka kama mutum sai kawai a zo a yi wuru-wuru, a yi rufa-rufa, kura ta tsira da na bakinta. To wannan abu ya sa matasa suka gane cewa ashe su ma suna da damar su yi koyi. Kuma yadda masu riƙe da madafun iko suke sace dukiyoyin mutane, 'ya'yansu suna bushasha. Yanzu ka kalli ɗan shugaba Tinubu Sheyi, irin yadda yake yawo da kwamboyan motoci, yadda yake bushasha da dukiya ta al'umma. Kaga babu matashin da zai tashi bai so ya yi koyi shi ma ya je ya yi bushasha ba. Sa'an nan kuma iliminmu ya zama ilimin kango. Ka je ka yo takarda, ka kai karatu, ka yi digiri, komi kyawun digirinka, sai ka ga ba za ka samu aiki inda ya kamata ka samu ba. Sai ka ga ɗiyan manyan mutane su ake kai Central Bank, su ake kai manyan-manyan wurare, ma'aikatan gidajen mai, ma'aikatan jiragen ruwa da sauran inda ake samun kuɗi. Ɗiyan talakawa ba su samu, sai su ƙirƙiro dabaru ta shiga yanar gizo su aikata laifuka. Saboda haka idan ana hukuntawa kuma ana kula da ilimin matasa, a koya musu sana'o'i marmakin a karantar da mutum ilimin da bai iya ko ɗinkin hula ba ya gama ba. Amma idan aka koya ma mutane sana'o'i cikin makaranta, to ana rage wannan abun.
Amma Nuruddin, kana ganin wani illa hakan yake haifarwa ga sha'anin harkar ilimi, musamman a ƙasar Najeriya, ga su ɗalibai da kuma harkar ilimin kanta?
To, farkon farawa da ni ina da matsala da alƙaluman da Shugaban EFCC amfani da shi. Makarantun na wani ɓangare? Mun san Yahoo, abin da ake ce wannan Yahoo ɗin nan abu ne da ruwan dare a kudu maso yamma, South West inda ya fito, sai kuma number two kuma sai South South, sai kuma maybe ɓangaren Inyamurai da sauransu. Amma mu a arewa, a North West, ba mu da wannan abin match. Mu data boys ne mu namu bangar siyasa da muke sauransu.
Sojojin baka.
Misali sojojin baka. Kuma kamar yadda ka ce, ya za a daƙile abin nan? Za ka iya fitowa da first class. Yanzu misali ka ɗauki Yusuf Buhari, ka masu ihu suna sai shi sai shi, akwai fa graduate a cikinsu. Uban shi ya mulki mutane, ya wahalar da mutane, sai ga shi ya zo yanzu shi ma ɗan shi zai sake zuwa ya bautar da mutane. To idan kana da zuciya sai ka ce ba za ka yi wannan abu ba, kuma ba za ka samu aiki a CBN ba, ba za ka samu aiki a NDC ba. Yanzu ka fito da duk mutanen CBN waɗanda aka ɗauka aiki daga nan da shekara 20, duk za a ga sanin ɗinsu, an su Mungadi ne, an su wane ne. Mu namu sai dai a barka da ministry, albashin kuɗin mota kaɗai is not ba zai iya wannan ɗinka ba.
Ko aikin ɗan sanda.
Ko aiki yawa a kai ka North East kuma. So matsalar kenan, in ba ka an canza wannan ba, ba za a iya magance komai ba. Yara suna da zuciya, so in za ka zauna a ɗaki ka saci kuɗin wata Amurka ya riƙe wannan, ya fi ka je kana data boy ko kana bangar siyasa. Abin kawai kenan, zuciya ce suke da su, su ba za su yi wannan aikin ba. Kuma ga kwalin nasu ba zai ba su aikin da za su ga kansu a mutunce ba. To gwanda su saci wannan kuɗi, za su ce ma ba kuɗin ma Najeriya ba. Na taɓa gaba wani ce da ba kuɗin Najeriya ba ne, in ma haka su Najeriya sai kawo ma arziki. Tun da ya zo sai gida a nan ya yi bai ya yi bai. To irin tunanin su kenan. Ba zai yi bangan siyasa ba, ba zai yi data boy ba, cin mutuncin mai mutunci, keta alfarma mai alfarma. To dole ne sai an gyara abin. Amma yadda ka ce mutane sun mulke mu, yanzu ka ɗauki Katsina, 'ya'yan manyan guda nawa ne? Kowa ɗan shi yake turowa majalisa. Sun iyayen fa sun danna talakawa, to yanzu ƴaƴansu ma za su zo su bauta da talakawa. To da Allah akwai abin da ya wuce wannan?
To gama ta za a daƙile wannan matsala?
Eh, mu koma asali, mu koma da cewa mutum ya yi tunanin yadda iyayensa suka taso. Don wani aikin sace-sace na ɓata sunan ƙasa ɗin nan, da haka kakanninmu suka yi, to da ƙasar sunanta bai wanzu kamar yadda yake wanzu yanzu, kamar yadda ya wanzu yanzu ba. Mutum ya tashi ya ga yaya ubansa yake, kuma kuɗi ya zamanto ba shi ba ne farko ba, mutunci shine na farko. Kaman ɗazu Mungadi ya kawo batun Sheyi, gara ma Sheyi ubansa yana mulki. To ina wa'anda 'ya'yan wanda ba kowa ba kuma suka zama shugabanni, suka tsatsa dukiyan ƙasan gaba ɗaya, suka tsatsa dukiyan jihansu. Kuma shi wannan akwai gwamnan da ya gani ya ce idan ba a kawo shi an hukunta shi ba, shi zai sauka da mukaminsa. Shi shugaban EFCC ɗina. Akwai gwamna daga nan arewa ta tsakiya ya faɗa. Kuma har yanzu gashi gwamnan yana yawo ana ma cewa yana so ya tsaya a sanato. To kaga in ka dubi ɗan gidan shugaban ƙasa dan yana wannan, shi ya zauna a ƙarƙashin inuwan babansa. Kuma duk da haka da taka tsantsan. To amma ɗan talaka fa wanda ubansa ba kowa ba, ya zo ya samu dabaran da zai rubuta ya yaudari jama'a abin nan. Sannan kuma na biyu, alƙaluman da ya faɗa ba haka suke ba. In ina ma inda ya ce kashi 35. To ko da yake ya ƙara ne, to amma inda yana hukunta waɗanda suka fi su laifi da gaske, to da waɗannan yaran za su yi taka tsantsan. Kuma yanzu ga tambaya gare shi, mutum nawa ya hukunta a cikin waɗanda ya kamo?
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin nan daji na wannan rana. A madadin shi Muhammad Ibrahim Gamawa wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Nuruddin M. Abdallah kusa da ni, sai Shaibu Ni Amin Ɗahiru da shirin gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV da kuma sauran gidajen rediyo da suke kawo wannan shiri da suka haɗa da S Radio da ke babban birnin tarayya Abuja da UTFM da ke Jos, har ma da Barka da kuma Dis FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da FM da ke Sokoto, da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi da Bayawu FM da ke birnin Kebbi, da kuma hanyoyin sadarwa da zamani za a kasance tare da wannan shirin kamar Facebook at thirdeye.com da kuma Instagram, YouTube da kuma S account. Da aka nufi cewa mu jima da yawa.